Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da yake kawo muku hira da mawaƙa da jarumawa wanda suka shafi harkar Kannywood. Don haka sai a biyo mu don ganin baƙonmu ko baƙwarmu ta yau. Jama'a, barkanmu da dawowa. Kafin haɗa ku da baƙonmu ko baƙuwarmu, za mu fara nishaɗantar da ku da wannan domin nishaɗinku.
Ga asalin zance, ni da ke a ƙauna mun dace. Ƙauna, soyayya, asalin su ba sa canzawa iye.
Ga asalin zance, ni da kai a ƙauna mun dace. Ƙauna, soyayya, asalin su ba sa canjawa iye iye.
Ke ce burina har zuciya ban canjawa. Kin cika ruhina, sanadin ki zanyo juyawa. Kyakkyawar asali kai da ke madubin dubawa. Kowa za ya taɓa ki a duniya bai farawa. Tarkon soyayya ni da ke a yau yayi kamawa. Samun soyayyar ki a zahiri na yau dace a a a a.
Da faɗin ƙauyen mu a yanzu ba mai nuna ka. San ka nake sosai, babu wanda zai iya canza ka. Jin daɗin zancen ka yake saka ni sakin fuska. Ina kalle ka sai na ji ina da ƙaunar ka. Kyakkyawan zance ko a yaushe in yi mafarkin ka. Kyawun halaye babu wanda zai kai mai sona a a a.
Jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da abin da muka saka muku. A babban baƙonmu, mune miki barka da zuwa.
Sunana Alheri Ibrahim Maisuwo, a garin Jos aka haife ni, a nan na taso, na yi karatuna, gashi yau kuma ina cikin garin Kano.
Malama Alheri, ya aka kika tsinci kanki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Dama da farko dai ina sha'awar yin fim, ina son yi fim. So shi dad namu kuma yana gani kaman abu ne wanda sai ka je ka yi karatu, misali ka karanta theater art. To sai yana gani kaman a'a, ki je makaranta ka. Sai kawai sai na taso, sai na taho Kaduna wajen yayata. To da na taho Kaduna wajen yayata, sai na faɗa mata ga yanda nake so, sai ta haɗa ni da wani. Da ta haɗa ni da wani, sai aka kira wani, na je wani kamfani, Genesis Production kenan. Ranar da nake zuwa kamfanin, a ranar Juma'a ne, sai aka bani script akan cewa ranar Monday za mu je location. Yanda kenan na samu kaina.
To, Malama Alheri, kin tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Shekara 1 zuwa 2 yanzu.
Shekara 1 zuwa 2.
Eh.
To, Malama Alheri, a cikin wannan shekaru 1 zuwa 2, fina-finai nawa kika fito a ciki?
Gaskiya tun daga wannan lokacin da muka yi wata fim mai suna Wuru Love, tun daga lokacin.
Mai suna?
Wuru Love.
Wuru-wuru Love.
Eh, fim ɗin Turanci ne haka, an ɗan haɗa da ɗan Hausa kaɗan kaɗan. To tun daga lokacin da na yi wannan fim ɗin, ban ƙara zuwa wannan production ɗin ba, sai dai kuma na zo na ɗan fara ɗan hip hop haka da wasu yara.
To, Malama Khadija, wannan suna mai kallo zai so ya ji fim ɗin nan me ya ƙunsa a taƙaice, mai suna Wuri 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 ko Wuri Wuru?
Wuru Wuru Love.
Wuri Wuru Love.
Mai kallo zai so ya san wai fim ɗin nan me ya ɗan ƙunsa a taƙaice?
Eh, fim ne dai wanda aka samu mazaje haka waɗanda ba su son kulawa da gidansu, amma a waje suna kulawa da 'yan matansu.
Ok, abin da ya ƙunsa kenan. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, yau baƙuwar tamu ita ce Alheri. Alheri, a cikin mu dawo fina-finai namu na Hausa, wane fim kika taɓa yi irin namu na Hausa?
A gaskiya ban yi ko ɗaya ba, amma akwai wajen aikin da za a yi, fim da za a yi daga Ɗangata Film Production, Kowa Ya Yi Da Kyau.
Sunan fim ɗin kenan.
Eh, in Allah ya yarda ina ɗaya daga cikin jarumai.
Kuma za ki taka babban role a ciki ne ko kuma kawai dai za ki fito a background?
In Allah ya yarda.
Za ki taka wani babbar role a ciki.
Eh.
To, yanzu Alheri, ya aka kika tsinci kanki a Kano?
Gaskiya a lokacin da nake Kaduna nake zuwa wa'incan production ɗin, ba wai ina so ba, sabida ina dai son in ga ina fim ɗin Hausa ba wancan ba. So lokacin ne na fara developing interest, ina so in zo Kano, shine har na samu zuwa ciki.
To masu kallon mu, kar ku manta muna hira ne da babbar baƙonmu mai suna Alheri, wanda ga hirar tamu yadda take kayawa. Don haka za mu saka muku wannan domin nishaɗantar da ku.
Sarki ya fito, bayi sun fito, su gabaran da sun tsaya sun ɗau garkuwa. Kowa ya yi dare zai shiga damuwa, balle ma a ce ana ta ruwan kankara.
Sarki ya fito, bayi sun fito, su gabaran da sun tsaya sun ɗau garkuwa. Kowa ya dare zai shiga damuwa, balle ma a ce ana ta ruwan kankara.
Kara kaga kaga ga sarkin ya zo, duk wani mai shiri a yau zai zama gwarzo. In ka zama jarumi kar ka yi gezo, in kuma ka tsaya da wasa ka ji cizo. Wanda ya tunzura a bar shi ya tunkaro, dan ga sansanin maraba duk sun zo. Ni na sha wuya kafin na zamo gwarzo. Na buga tambura ina mai cin kanzo. Wanda ya zaburo a bar shi ya yo ƙaimi, ya zama jarumin da zan jure sara.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Alheri, kamar yadda kika sani, duk wata harka ta rayuwa, ko in ce wata sana'a ta rayuwa, tana da ci gaba kuma tana da ƙalubale. Wani irin ƙalubale kika tsinci kanki a cikin wannan sana'a ta harka ta Kannywood?
Gaskiya na tsinci kaina a cikin wasu yanayi sosai, saboda duk wanda zai ga ka kace za ka yi fim, to gani suke kamar irin ka lalace ko kana wata harka ta banza hakan nan. Kuma ba san abun ba haka ba ne. Harkan fim harka ce wanda kamar yadda mutum zai zama likita, kullum ya dinga zuwa ma'aikatansa yana aiki, haka ne shi fim yake. Kamar yadda mutum zai zama malami, ya dinga zuwa aji yana karantarwa, haka ne ita fim, ita ma sana'a ce kuma aiki ne wanda kowa yana yin shi for a living.
In na fahimta, ita ma dai kamar kina so ki gaya wa ɗan kallo kamar wata makaranta ce Wacce za ka je ka ƙaru da ilimi, kai ma kuma ka ƙara, kuma ka tura saƙo ga al'umma gaba ɗaya.
Eh.
A masu kallon mu, saboda ƙurewar lokaci, don haka yanzu Alheri, da me zaki mana ɗauraya saboda ƙurewar lokaci?
Gaskiya abinda zan faɗa ma waɗanda suke da son shigan wannan harka, suke da interest su shiga wannan harka ta fim, su zo kawai su shiga, su rufe kunnen su, ko ma me za a ce, kawai su dai gani sun abu na, saboda wannan a cikin wannan fim ma za ka iya yin ma mutum wa'azi, kuma yana zaune a cikin gidansa, ba fita yayi ba, yana kallon talabijin nashi, yana kallo, kuma zai gyaru, zai ji wa'azin da za ka masa a cikin. So duk wanda yake da wannan fata kuma yana da wannan burin a gabansa, kar ya ji komai, kawai dai ya rufe kunnensa ya shiga.
To masu kallon mu, saboda ƙurewar lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu wacce muka yi hira da babbar baƙuwarmu mai suna Alheri. Ni kuma suna na Mudassir S Ɗangata da na gabatar da wannan shiri. Za ku iya bibiyar YouTube channel namu a Ɗangata TV ko a shafinmu na Facebook mai suna Ɗangata TV. Don haka a biyo mu.
Tsatsar tsananin.